Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Taku ce dai Queen Amina daga nan Queen Amina TV yadda muka saba. Kamar yadda kuke gani dai, ga wani sabon abu. Kun san hadimin shugaban kasa, wato Honorable Muhammad Abba Isa, mutum ne wanda bai gajiya, Mr. Project. Kullum cikin aiki. Ya zama agogo sarkin aiki. To, in line with tsari na shugaban kasa na alkawalin da ya zai taimaka ma masu buƙata ta musamman. Yau ga wani sabon abu da ba a taɓa yi ba. Ga motoci, wato kamar yadda kuke gani, Renewed Hope for Persons with Disability. Wayannan motoci ne na musamman wayanda aka kera su daidai da wayanda ba su da ƙafafu, wayanda ba su da hannu, suna iya tukawa, su ne aka kawo. Kuma wayannan motoci an kawo su da yawa, an kawo su ne sabida masu buƙata ta musamman ya zama su ma suna iya tuka motoci, suna iya ma amfani da shi su yi Uber, su ɗauki mutane, ya zama musu kamar sana'a, suna iya amfani da shi ta bukatocin saboda irin wahalhalun da suke sha na wurin neman transport, wani lokaci a kushe su da sauransu. To, mai girma shugaban kasa ga abin da ya kawo. Jama'a, ku zo mu zagaya mu ga abin da aka yi. A waɗannan motoci suna nan, kuma nan ba da daɗewa ba za a yi launching ɗinsu a Villa. Kamar yadda kuke gani, akwai irin waɗannan, akwai basa-basai, akwai motoci suna nan kala daban-daban. Duk irin nau'in motar da kuka san mutane muna amfani da shi, to su ma an yi su a wannan, kuma ba sai an yi wani construction ba, daga kamfani a haka ya zo. Eh, an yi su da tsarin kowa zai iya tuka. Ku biyo ni mu ga mota. Kun gani ba? Ga mota, ga mota. Wannan sabul ne.
President.
A'a. Honorable.
Ya ne da ranke daɗe?
Salamu alaikum, ya kake?
Lafiya kalau wallahi.
A'a, to na ga wani abu sabo. Mota ga ta nan an yi branding da Renewed Hope.
Ai Renewed Hope ɗin da kike ji ana faɗa na Baba Bola Ahmed Tinubu. Har da masu buƙata na musamman, ke duba ki ga rubuta Renewed Hope for Persons with Disability.
Kwarai kuwa, na gani.
To su ma abun ya shafe su.
Eh, to honorable, wannan daga fadar shugaban kasa ne aka ba da, koko dai ƙoƙarin ka ne dai kai saboda ƙaunar mai girma shugaban kasa?
Eh, ƙoƙari na ne, sannan kuma fadar shugaban kasa za ta saya, za ta raba masu buƙata na musamman wanda za su rinka yin kasuwanci da shi, irin su Uber da ake ɗin nan da sauransu.
Ah, masha Allah.
Sannan kuma idan kika duba shi ai motar na masu buƙata na musamman na kin ga an yi shi customize inda mai buƙata na musamman.
Customize ne aka yi shi.
Eh, mai buƙata na musamman zai zo zai shiga ba tare da
Ba tare da wata wahala ba, wato shi a hakan ya zo.
A hakan ya zo.
Ah, masha Allah.
So sati mai zuwan nan shugaba Bola Ahmed Tinubu zai launching ɗinsa a Villa.
Masha Allah. Ok, zai launching irin waɗannan motocin.
Eh, zai yi. Idan yayi kuma muna da shugabannin masu buƙata na musamman a matakin jiha da matakin local government da ɓangaren siyasa da ɓangaren ƙungiyoyinsu. Dukkansu za su amfana a ƙarƙashin shirin nan na Renewed Hope Agenda na shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Na shugaba.
To kin ga masu buƙata a koda yaushe shi shugaba Bola Ahmed Tinubu abin da ya faɗa bakin shi haka yake a zuciyar shi. Daman lokacin da muka yi kamfen da shi ya ce za a dama da masu buƙata na musamman, sai ya sako shi a cikin wannan shirye-shiryen na sabunta rayuwar jama'a, wato Renewed Hope. To duba da cewa yawanci masu buƙata na musamman suka shiga mota ma za ki ga cewa kamar taxi za ki ga ba a ɗaukar su. Ko kuma ki ga ana tsangwaman su, ko kuma a ce ai sai mutum ya biya kuɗinsa kuma ya biya kuɗin ajiyan keke. Keke kuma ba san cewa ba kaya ba ne, ba luggage ba ne. Amma kin ga wannan shirin nan na kawo wayannan motocin zai sauwaƙa wa masu buƙata na musamman ta wajen ɗauke musu wahalhalu da suke sha.
Irin waɗannan wahalhalu.
Da suke sha. So, mutum yana za ki ga za su ja da kansu motan za su abin nan.
Honorable, Na'am, mutane idan suka ga wannan shirin yanzu za su ce, to makafi fa, tunda su ba sa gani ba sa tuƙi. To su ma za su ribanci wannan?
Eh, assistive technology ne. Kin san shi duniyan yanzu tana tafiya global, the world is going global yadda bature yake faɗa. Yanzu kamar ƙasashen da suka ci gaba, ai akwai mota wanda yake tare da ainihin na'ura mai makafo zai iya tuka shi. To wannan ma da ke gani da babu shi ai.
Eh, da babu shi.
Babu shi.
Gaskiya.
Amma mai makafo shi ma ba wai lalle sai ya tuka ba ne zai ci gajiyan shi. Za a iya zuwa ɗauke ka a cikin kofan gidanka, a kai ka ma'aikatanka a kyauta a inda kake so duka, ka ci gajiyansa. Kuma mai buƙata na musamman dan uwanka ne mai gani, gurgu da sauransu, zai iya ya zo ja motan ba, ko kuma yanda ka saba Wani ɗan taxi idan ya zo ya ganka kawai, ya ga kai makaho ne ko kuma ya ganka da sanda, kawai sai ya ja motar sai tafi, ba zai ɗauke ka ba. To kin ga ta inda zaki ga cewa abun ko da kai makaho baka ja motar ba, wannan motan ya shafe ku ne, wannan motan na ƙungiyoyin ku ne, za a raba muku da sauran saboda ku ci gajiyan wannan Renewed Hope agenda na shi shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda ake kira Renewed Hope for Persons with Disability. So babu shugaba Bola Ahmed Tinubu, insha Allah nan da ba daɗewa zai launching motocin. So an kawo motocin ta hannuna ne, yanzu zan kai masa, zai yi launching, kuma za a kira masu buƙata na musamman, kuma duk za a raba musu motocin da jihohi gaba ɗaya 36 ke gari wannan.
Dukkan jihohi.
Dukka za a raba kowa.
Kai, wannan babban babban abu ne. Kenan za mu fara ganin a masu buƙata ta musamman suna tuka motoci su ma da kowa ke tuƙawa.
Suna tuka mota kamar yadda ke gana na tuƙa. Kin ga yanzu kamar yadda na shiga nan, bana bukatan wani ya zo ya ja ni. Kin ga ga abun na'urar nan da aka yi shi. Kuma wannan motar da kika gani a Najeriya aka yi wannan motar. Jack mota a Najeriya aka yi motar, kuma an yi shi a cikin farashi mai sauƙi wanda yake kin ga in ma ya lalace, ko da maintenance da suka ba da garanti da sauransu, kamfani za ta gyara kamar yadda ake a ƙasashen waje.
Na'am. To honorable, ina ganin bari in juyo sai in ga yadda ainihin abun yake.
Kana gida da sauransu haka. Yawwa, kin gani?
Ok, to gani yanzu na shiga wannan mota.
Kin ga shi to kin ga yadda yanayin motar yake. To kin ga wannan ƙarfen, idan kika yi haka, in kika yi gaba da shi, kin taka birki kenan. Maimakon ki yi amfani da kafanki. Idan kika yi baya da shi, kin sa acceleration kenan na ya baki dama ki fara tafiya.
A tafi.
To kin ga daman kafanka daman baya yi. Kafanka yana ajiye daman da hannunka ne. Hannunka yana kan stari. Kana saka giya, kana turawa. Kana saka giya, in ya sauko sai kai haka kawai, shikenan sai ka fara, kin gani? Kin gani?
Ok. To honorable, kana nufin da zaran ka ja shi bayan nan zai tafi ne?
Kin ga yadda yake? Tafiya zai yi daman ai.
Oh, to ya zai ƙara gudu in ana son ya ƙara gudu?
Tafiya zai yi. In yana so ya ƙara gudu, bari in gwada kike ga yadda zai. Kin ga haka, kamar misali haka. Kin ga yanzu na taka burki. Rufe ƙofar naki ki gani.
Ok.
To kin ga yanzu gashi nan na sa shi a reverse. Kin ga na shi a ba?
Ka sa reverse yanzu, eh.
Yawwa. Yanzu reverse da na sa ɗin nan, kin gani? Zai baya.
Da fatan jama'a kuna kallo.
Kin ga baya ba?
Na'am. A gashi na ya nuna ma.
Ga inda za ka saka kafanka. In mai kafa ne ya zo, kin ga zai saka.
In mai kafa ne zaka iya takawa.
Eh, ba wai cire shi aka yi ba. Ba a cire shi ba. To kin ga yadda motan yake. Na zamani ne.
Masha Allah.
Ƙasashen da suka ci gaba sun daɗe da wannan motan kusan sama da shekara 30. To mu kuma yau gashi nan ya zo ya same mu a Najeriya, kuma ya zo ya same mu har gida. Wanda yake masu buƙata na musamman, wannan zai ɗauke su daga talauci, za su rinka samun kuɗaɗe na shigowa. Sannan kuma zai rage su, ya ɗauke su daga tsangwama.
Kai, wannan tsari yayi kyau.
Kinga abu ne wanda yake tsari ne wanda yake zaka zo ka shiga mota, duk inda kake za a yi Bolt, za a zo a ɗauke ka.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma ba wai irin wannan kaɗai ba ne, akwai bus ma. Akwai bus wanda yake an yi shi shi ma hakan nan da matakala zai Har da bus, boxes kala kala ne.
Har da bus? Masha Allahu.
Wannan an kawo ne sample ne. Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai launch da sauransu, amma akwai su da yawa zai gani.
Zai gani,
Duka za a kawo insha Allah.
Masha Allahu.
Eh, insha Allah.
To Allah ya nuna mana lokaci. Lallai honorable, muna murna da wannan ci gaba da mai girma shugaban ƙasa ya kawo.
Amin ya Rabbi.
Kuma insha Allah in lokaci ya kai za mu zo saboda a yi wannan launching tare da mu, mu ga yadda abin za ta kaya don mu sanar da jama'a. To jama'a, daga nan dai Queen Amina TV muke hira da hadimin shugaban ƙasa Muhammad Abba Isa, wanda ke SA ne on Special Needs and Equal Opportunities.
Amin ya Rabbi.
Kamar yadda kuka san shi dai ga kafafen sada zumunta. Mutum ne wanda bai gajiya da aiki ko da yaushe. To kun ga ya ɓaro wani aiki kuma. To jama'a, ku kasance tare da mu a Queen Amina TV yayin da za a yi launching ɗin nan, za mu kasance a can kuma mu kawo muku abin da ke wakana, za ku gani da ido. Sai an jima. Salamu alaikum.